Akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
Labarin Zuciya. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Labarin Zuciya. Muna cikin littafin nan ne na Gidan Aure Na, wanda Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul ta rubuta. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne a inda Afaf ta zo gida, inda ta cincirin da mutane, wasu sun yi alwala, wasu kuma suna zaune, wanda abin ya bata mamaki domin ganin ƙarfe 5 ne na yammaci. Bayan ya ajiye ta, inda shi ma ya ce ta shiga gida domin shi kan shi ya zargi akwai wani abu. Yanzu mu tashi ne daga inda muka tsaya. Nuna masa take yi da yatsa ba tare da ta iya cewa komai ba. Can sai ta yi ƙarfin halin sauka ta shiga cikin gida, inda ta iske makara biyu kwance a falon ya Shek. Gayayyinta da 'yar uwarta a wajen, alamun suna yi musu addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗi, sai ga ta a ƙasa. Kar ki tafi ki bar ni Afaf, ki zama mai tawakkali ko ruhinsu zai ɗaukaka. Afan ke faɗi tana kuka. Ruwa aka kwarara mata ta farfaɗo, amma har lokacin tana cikin ruɗu. Da ƙyar aka samu ta yi musu addu'a, suka haɗu aka yi musu sallah. Mata na sawun baya aka wuce da su gidansu na gaskiya. Dadin twins, gara ma ka saki jiki mu yi hoton nan ko ya zama na tarihi. Yanda ake mutuwan nan, faɗin mahaifiyarsu Safiyan ranar da Afaf ta nace sai ta ɗauke su hoto. Wai tunani kike zaki mutu ki bar ni? Ai na roƙi Allah ya sa rana ɗaya za mu mutu a kai mu makwancin mu tare. Addu'a ce da na yi ta har a Ka'aba don ban sanya zaki shiga ba bayan bani. Don ni dai na san rayuwar kunci zan yi kanga da na zama butulu gara in biki, ya faɗi yana kanne mata ido. Aw to Allah ya amsa ya sa mu zama ma'aurata har a aljanna. Amin sweet mommy twins. Ni wallahi na rasa wa ya fi son wani cikin ku. Ai ku ne Laila Majnun ɗin. Jefo ta da tropilo ɗin da mami ta yi ne ya sa ta fita zuwa wajen aiki. Yanzu ta dawo a ce wai babu su. Shikenan kun zama tarihi. Allah ya amsa muku addu'anku. Faɗin Afaf tana mai share hawaye. Nan ta faɗa musu abin da ya faru, take aka fara sabon kuka. Bayan an gama jana'iza ne aka tara ahalin, aka ƙara musu nasiha akan haƙuri da kuma tawakkali a yayin rashi. Sannan malamin ya tuna ma 'yan uwansa farfesa muhimmancin riƙe amanar da aka bar musu na yaran. An yi zaman makoki, an watse, an bar magada da kewa. Affan kuwa da shi aka yi dukkan zaman, tunda ya samu lambar wayanta yake kiranta duk dare kafin su kwanta ya faɗa mata kalaman ƙarfafa gwiwa akan sabon rayuwar da za su tunkara. Haka ya sa Afaf ƙaunarsa fi sabilillahi. Abin da ya faru kuwa, bayan tafiyar Afaf asibiti da awa 2, ciwon ciki ya turnaƙe mahaifiyarsu. Kafin a kai ta asibitin kuɗi na Dr. Abdul da ke kusa da su, Allah ya mata cikawa. Kalamanta na ƙarshe kafin kalmar shahada kuwa shine, "Dadin twins, kar ka manta da kalmar shahada." Ita ma ta ambata sannan ta cika. Kafin a gama tantance ko ta rasu ko tana da sauran ranta, aka ji farfesa ya ambaci nashi kalmar shahadan ya cika. Mutane na ta mamakin su, musamman kalaman da ta furta kafin kalmar shahadarta. Sai ka ce an mata wahayin faɗin mutane. Matar yayan Prof ke ba su labari bayan duk an watse. Sai su kalilan suna cike da kewa, amma zukatansu na cike da tsoron Allah. Ai bayan Allah nan sun more, kun ga mutane, Allah ya ji kansu da rahama. Faɗin Anas yana mai share ƙwalla. A irin mutuwarsu sai dai a yi kewan sabo, amma ba wai a yi baƙin ciki ba. Don na tabbatar suna cikin kyakkyawar makoma, faɗin Afaf ganin kowa ya shiga damuwa. Allahu akubar waliyya. To ke za ki ƙarfafa mana zuciya ko mu za mu yi miki, ke da gidan nan babu sauran mai sa miki ido kina yawon karuwanci? Suka tsinkayi muryan Alhaji Awwal.
Nan suka yi mutuwar zaune don yau iyayenta ke kwana 8 a makwanci. Mutuwa mai tonon asiri. Kwanci tashi ba wuya wajen Allah, rayuwa na gudu, muna samun cikar burukanmu sannan muna kuma matsawa kusa da kabarurrukanmu. Zaune take ta yi nisa cikin tunani, shekaran mahaifanta ɗaya kenan da rasuwa. Ta fuskanci badakala daban-daban daga iyayenta. Don za ta iya irga sau nawa rana ke fitowa ya faɗi ba tare da kunci wani baƙin ciki ba. Ba a rufa ma wata 3 baya aka daina sa mata abinci daga cikin gidan, sai dai ta girka musu ita da yayyanta in suna gari ko Affan in ta zo da yaranta. Da abincinsu ya ƙare ma ba ta wahalar da kanta tambaya, da kuɗinta take yo cefane, ganin ba wanda ya kwaɓa yasa ba su sake jiran kowa akan cefanensu ba. Daga aljihunsu suke, sai kuma cikin abokan dadinsu wasu kan musu kyautan kuɗi, sutura da kayan abinci. Ko da aka yi sallah da azumi ma kaɗan cikin dangi suka tuna da su, sai wasu abokan sun musu kayan sallah da layya kuwa raguna 5 suka samu. Duka kuma Alhaji Awwal ya hau kai ba su samu komai ba sai tsokayen ka 5. Iyaye su ne rufin asirin mutum, ka ƙara gode ma Allah. Dr. Afaf ke ce ma Dr. Afan wanda ya zame mata abokin hira da shawara tun bayan rasuwan iyayenta. Duk da sukan yi watanni ba su haɗu ba amma waya ba ta yanke musu. Ke Afaf ki zo babanku na kiranki. Faɗin ɗaya daga cikin matan babban yayansu Farfesa wato Alhaji Awwal. Sai da cikinta ya kaɗa ƙugin da bai yi ninya ba don babu wanda take tsoro kamar sa. Kiransa bai taɓa zaman mata alkhairi ba, nan ta yi sallama da Affan ta miƙe zuwa wajen kiran. A sanyaye ta ƙarasa ɗakinsa ta kwaɗa sallama sai da aka bata izini sannan ta shiga. Baffa barka da maraice, ta faɗi a sanyaye fuskanta a cike da damuwa. Yawwa, ya amsa kamar ana faɗa. Shiru ne ya biyo baya kafin ya yi gyaran murya ya ce, ba na kira ki ba ne, ki zama min akwatin talabijin, na kira ki ne in faɗa miki aurenki saura wata 3. In baki tsai da kowa ba har lokacin to zan ba Aƙilu aurenki. Yana gamawa ya tashi ya bar ta zaune. Aƙilu? Aƙilu? Girgiza kai ta yi, wasu sabbin hawaye suka fara fareti a bisa fuskanta. Bata iya cewa komai ba illa tashi da ta yi ta fita sumsum kamar mara gaskiya. Tana isa ɗaki kuka ta saki sai da ta yi mai isatta. Sannan ta yi raka'a 2 ta ƙara yi ma iyayenta addu'a don ba don su ba da tuni bala'in gidan ya sa ta kauce hanya. Akilu ɗa ne ga Alhaji Aliyu aminin Alhaji Awwal. Yaro ne kyakkyawa na nuna matsara ga kuɗi da ubansa ke sakar masa, amma duk wani baƙin hali da za a kyamata a jikin mutum, Aƙilu na da shi a sahun farko, don dai ba shi da na biyu wajen neman mata, mashayi ne tantiri. Sannan an kama shi da laifin kisan kai ya fa irga amma kuɗi ke kuɓutar da shi. Mutuwa mai tonon asiri. Da kuna nan wa zai min wannan? Allah ya ji kanku da rahama ya gafarta muku. Ta faɗi ta rusa kuka a sannan hotunan iyayenta a saman hotunan iyayenta da ta ɗauko bayan ta idar da sallanta. Tunda Alhaji Auwal ya faɗa mata hukuncin da ya yanke a kanta take roƙon Allah ya kawo mata ɗauki ta hanyar azurta ta da miji na gari wanda zai zama alkhairi a gare ta. Masu sauraro mun ɗauko karatu amma za mu yanke domin kuwa za mu je mu dawo. Ku jira mu muna dawowa nan ba da jimawa ba. Zaune take akan doguwar kujera hannunta riƙe da mujallar Fikira tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin labarin zuciya ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio amintacciyar muryar ku.
To madalla masu sauraro barkanmu da dawowa inda kuma za mu ɗora a ci gaba da karanto muku wannan littafi. Kullum cikin ƙirga kwanaki take hakan bai sa ta cire rai daga rahamar Allah ba kuma bata fasa roƙon Allah ba. Hakanan ta yi yaƙinin ba zai barta ta auri Aƙil ba har sai in aurensa ɗin ne alkhairi.
Babu wani damuwa a tare da ita da ta ji za ta afka ma tunani, takan tuna girman Allah, rahamarsa mai yalwa da kasancewar sama mai cika alkawari. Nan take sai ni'imarsa ya dabaibaye ta, ta nemi kuncin zuciyarta ta rasa. Ana saura sati 3 kawai ta fawwala ma Allah al'amuranta da yadda da auren Akil a matsayin alkhairi, tunda har shine zaɓin Allah a gare ta. Hakan kuma wani sashi na zuciyarta mai ƙarfafawa mata take yawan mata albishir da Akil fa ba mijinta bane. Don jinkirin da ta yi da tsare mutuncinta, ba za ta taɓa bigewa da auren fasiki ba. Zaune take tana kwaɓa fankasau suna hira da Afnan da ta zo gida. Hira suke hankali kwance. Afnan ta ce, "Wai Twini, ya zancen baffa? Anya haka za mu zura ido?" Miki ta gwaggwa ta ce, "In tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, ai jaki ba zai ji kunyar kayar da shi ba." Dariya suka yi su duka. Afaf na shirin ba da amsa yaro ya shigo, wai babansu na kiranta. Murmushi ta yi ta miƙe tsaye da nufin zuwa amsa kiran. "Injin da ba ayyukansu suke tara miki ba?" Afnan ta tambaya tana mamakin kira da tsakar rana, kasancewar bata san abin da ke faruwa ba dangane da zaman Afaf a gidan, kasancewar Afaf ba mai yawan korafi ba ce. "Haba dai, bari in je ma in ji dalilin kiran," ta faɗa mata. Tana zura takalmi da tafiya wajen kiran, yayin da Afnan ta bi ta da kallo mai cike da tausayi. "Baffa gani," Afaf ta ce bayan sun gaisa. Gabanta na ci gaba da faɗuwa don yadda ta ga ya haɗa rai ta san ba za su kwashe ta da daɗi ba. "Ki rasa mijin da zaki tura mana sai jikan kafirai? Yau ne na ce ya dawo, kuma bincike na ya nuna min uwarsa inyamura ce. Kin taɓa ganin inyamuri musulmi? Ko akwai su ai tubabbu ne. Salon aje bayan aure ya kafirta ki? Kina amana a hannunmu, aurenki da Akil ba gudu ba ja da baya," yana faɗi yana ci gaba da masifa. "Baffa," ta faɗa a fusace, wanda tunda ya ambaci amana ranta ya ɓaci. Bai amsa ba ya juyo yana kallon ta cike da mamaki, dan zuciyarsa faɗi masa yayi ai aljanu ne da ita. Bai gama tunowa ba ya ji ta katse shi da faɗin, "A sani na dukkan kalifofin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, manyan kafirai ne kafin su amshi addinin musulunci, sannan dukkan su nan jikokin kafirai ne don kakanninmu sun ɗanɗani maguzanci kafin zuwan musulunci. Ina ga in shi musulmi ne mai bin tafarkin Allah da manzansa, ban ga dalilin da amana zai hana ka bashi ba. Fasiki taɓaɓɓe ne. Na barka lafiya." Bata jira amsarsa ba ta ƙara gaba tana mamakin wane ne wannan da ta tabbata Allah ne ya zaɓa mata shi. Ga wani zalimin na neman ya mata hanyar rashin sa. Mamaki ya cika Alhaji Awwal, bai san sanda ya fito tsakar gida yana gumi yana faɗin Afaf ta zage shi tasba saboda jikan arna. Bai tsaya haka ba sai da ya bi ɗaukacin zuri'an Sheikh Adam ya faɗa musu Afaf ta masa rashin kunya akan jikan arna. Gaba ɗaya dangi suka ɗauki laifi suka ɗora ma Afaf in aka cire shaƙiƙanta da kuma yayan mahaifinsa Abdullahi. Shi kuma lokaci ya samu ya zaunar da ita ta kwashe komi ta faɗa masa. Mamaki ya cika shi don yana gidan amma bai taɓa jin wannan zancen ba. Zumunci, zumunci, ya karkaɗa kanshi tare da ɗaukan alwashi. Ni'imar musulunci. Taron gaggawa Alhaji Auwal ya kira a ƙarshen wannan makon. Ɗaukacin zuri'ar Sheikh Adam suka hallara, har jikoki da ke aure wajen Zaria da 'ya'yan jikoki da suka tasa sun halarta. Wasu sun san dalilin taron yayin da da yawa ba san dalilin ba. An fara buɗe taro da addu'a bayan duk an natsu, sannan uban gayya ya miƙe ya fara magana a fuskansa a murtuke. "Na kira wannan taron ne akan rashin kunyan da Afaf ta yi mini tare da goyon bayanta da Abdullahi ya yi. Ni dai ina nan akan bakana, Afaf ba ta da miji sai Akil. Don kuwa ni Allah ya ɗora mu alhakin zaɓa mata miji tunda ƙasa ya rufe idanun mahaifinta, kuma na kasance babban ku gaba ɗaya. Don haka na zaɓa mata Akil, duk ku shaida." Ya ƙarasa magana cikin isa da izza, a ganinsa duk ƙannansa ne kuma suna yi masa biyayya. "Wai yaya Akilu, dan ɗan abokinka da ya gwabje ni da mota za a ɗauki ‘yarmu a bashi? Wallahi bayan Abdullahi ni ma ina bayanta," faɗin Gwaggwa Atika cikin tsiwa da shirin faɗa. "Kya faɗi haka mana, tunda tana sakayowa tana baki ₦100 zuwa 200 kuma Afnan ta tsaface ku," faɗin Gwaggwa Asiya wacce ke bi ma Alhaji Awwal kuma shaƙiƙiyarsa ce. "Aha ye! An yi walƙiya mun gan ku, dama na san za a kai ga haka, don barewa ba ta taɓa gudu ɗanta ya rarrafe. Gidan nan waye bai san uwarku wajen tsanar yaran nan ba? Har ƙasa ya rufe idanunta ai bata daina tsanar su ba. Waye sani ko wasiyar da ta bar muku kenan?" Ta faɗi tana huci, ganin duk an tsare ta da ido ne yasa ta je wajen da Afaf ke zaune tana kuka ta ce, "Taso mu je Afaf, zan ga uban da zai aura miki mashayi in ban yi shari'a da mutum ba." Ta ƙarisa tana jan hannun Afaf suna fita, ɗaukacin zuri'anta suka rufa mata baya, haka su Adam da Adnan suka bi su. "Zaman me za mu yi kuma? Ku taso mu wuce don ba mu da halin cin amanar marayu," Alhaji Abdullahi ya faɗi yana kallon matarsa da yaransa, wanda ba ɓata lokaci suka taso suka bar falon. Nan aka samu saɓanin ra'ayi, masu cewa dole ta auri Akil da masu cewa gara ta auri zaɓin ta, in ta ci wuya za ta dawo.
Kalilan da ke goyon bayan Afaf su ma suka sa kai suka bar falon. Don aka bar Alhaji Auwalu da 'yan ɗakin su da sauran masu goyon bayan su. Haka dai suka yi tayi har masu cewa a ƙyale ta ɗin suka rinjayi sauran tare da mata addu'ar samun tsanani a cikin gidan aurenta. Tun ranar ba wanda ya sake ce mata ƙala akan maganar, ita ma ta ci gaba da addu'an samun mafi alkhairi a gare ta. Bata tambaya ko yin bincike akan wane ne inyamurin da ake ta rigima a kai ba. Iyaka dai ta fawwala ma Allah komi, ta yi imani da shi ne daidai kuma shi zai mata abin da ya dace. Anta Afaf, kin yi bako a waje, faɗin jikan Alhaji Auwalu da ya iske ta tana karanta jarida. To masu sauraro, domin jin wannan wane ne wannan bakon, sai in ce ku bibiye mu a shiri na gaba a cikin shirin namu na Labarin Zuciya, a kuma wannan littafi mai suna Gidan Aure Na, wanda Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul ta rubuta. Sunana Zainab Alƙali da na karanto nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Trust Radio. Na bar ku lafiya. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mada miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar su.
Turnuku faɗan iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.